Garba Aliyu Zaria.
Yanzu sai mu je ga wasu kanun labaran da za a ji. Za a ji cewa fitaccen mawallafin nan na duniya ɗan ƙasar wato Australia Julian Assange ya sami izinin ɗaukaka ƙara zuwa Amurka. Za a ji cewa mahukunta Afirka ta Kudu sun fara bincike kan musabbabin gobara da ta tashi a babban sansanin sojan saman ƙasar jiya Lahadi. Kuma da wasu ɗimbin labaran sai a biyo. Yanzu ga labaran a zagaye na biyu. Fitaccen mawallafin nan ɗan ƙasar Australia wato Julian Assange ya sami izinin ɗaukaka ƙara zuwa Amurka don ci gaba da sauraron shari'ar da ake masa. Ga rahoton da Nasiru Sani ya haɗa mana.
A yau Litinin ne aka ba wanda ya kafa WikiLeaks Julian Assange izinin ɗaukaka ƙara zuwa kotun Burtaniya kan hukuncin miƙa shi ga Amurka. Kotun kolin da ke birnin London ta amince da yunkurin da lauyoyin mawallafin suka yi na kai ƙarar zuwa babbar kotun ƙasar kan hurumin doka da ke da muhimmanci ga al'umma. An haifi Assange ne a ranar 3 ga watan Yulin shekara ta 1971, ya kuma kasance edita mai tace labaru a Australia, kana mawallafi sannan mai fafutuka wadda ya kafa kamfanin na WikiLeaks a shekara ta 2006. WikiLeaks ya ja hankalin duniya a shekara ta 2010 lokacin da ya wallafa jerin fashin kwai wadda manazarcin leƙen asirin sojojin Amurka Chelsea Manning ya bayar. Waɗannan sakamakon leƙen asirin sun haɗa da bidiyon kisan ƙare dangi na Bagadaza a watan Afrilun shekara 2010 da bayanan ayyukan yaƙin Afghanistan a watan Yulin shekara ta 2010 da na ayyukan yaƙin Iraki a watan Oktoban shekara ta 2010 da kuma Cablegate a watan Nuwamban shekara ta 2010. Bayan bayanan leƙen asirin na shekara ta 2010 sai gwamnatin Amurka ta kaddamar da binciken laifuka kan kamfanin na WikiLeaks.
Mahukuntan Afirka ta Kudu sun fara bincike kan musabbabin gobarar da ta tashi a babban sansanin sojojin saman ƙasar jiya Lahadi, makonni kaɗan bayan wato makamanciyar a wannan gobara a majalisar dokokin ƙasar. Azima Bashir Aminu jamuje.
Ma'aikatar tsaron Afirka ta Kudu ta ce gobarar ta tashi da misalin ƙarfe 7 na yammaci a sashen adana man fetur na sansanin sojin saman da ke Pretoria. Cikin lokacin da bai zarta sa'a guda ba aka yi nasarar shawo kan gobarar, wadda bayanai ke cewa bata yi mummunar illa ba. Sai dai sanarwar ma'aikatar tsaron ta ce bayan gano irin ta'adin da wutar ta yi ne za a buɗe ƙofar gudanar da binciken kwakwaf don daƙile duk wata barazana da ka iya sake haddasa faruwar makamanciyarta a nan gaba. A daren farko na sabuwar shekara ne makamanciyar gobarar ta ƙone gine-ginen majalisar ƙasar da ke Johannesburg. Ko da yake akwai mutumin da ake tuhuma wanda tuni ya girbi abin da ya shuka a gaban kotu. Shugaba Cyril Ramaphosa a cikin jawabinsa kan faruwar gobarar ya ce irin abubuwan da ke faruwa a sassan Afirka ta Kudu masu cike da al'ajabi na da matuƙar barazana ga tsaro da zaman lafiyar al'umma.
To madalla, gaida Azima Bashir Aminu. Ƙungiyar kare 'yancin ɗan Adam wato Human Rights Watch ta ce ala tilas hukumomin ƙasar Burundi su binciki musabbabin tashin gobara a gidan yarin ƙasar wata ɗaya da ta gabata kenan, inda aka rasa rayukan ɗaruruwan mutane, wato mutane da yawa kenan, kuma suka jikkata. Ƙungiyar na zargin gwamnatin Burundi wajen ƙin yin bincike na wannan wato gobara da ta tashi ranar 7 ga watan jiya, inda take ake ganin da walakin.
RFI.
Shugaban hukumar lafiya ta duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya shaida wa taron koli na hukumar cewa za a shawo kan wannan cuta a cikin wannan shekaran, duk da cewa a makon jiya tana kashe mutane, wato mutum ɗaya kenan duk cikin daƙiƙoƙi 12 a ƙasashen duniya. A cewar shugaban, muddin ana da niyyar ganin bayan wannan shu'umar cuta a wannan shekara, ala tilas ƙasashen duniya su taimaka a ga cewa jama'a na iya samun allurar rigakafin wannan cuta cikin sauƙi. 'Yan tawayen ƙasar Yemen sun cilla wasu muggan makamai zuwa ƙasar Daular Larabawa da kuma Saudiya, wadda take jagorantar ƙawancen da ke yaƙar 'yan tawayen Yemen ɗin. Ganau sun bayyana cewa sun hango wato tartsatsin wuta na tashi a wuraren da 'yan tawayen Yemen ɗin ke kai hararen nasu. Babu dai ƙarin haske ko akwai rasa rayukan mutane. Hukumomi a ƙasar Turkiya sun rufe filin sauka da tashin jiragen sama da ke Santambul Tun daga yau ɗinnan Litini sakamakon kankara da ta daskare a wato filin. A shekara ta 2019 aka buɗe filin jiragen saman, wanda yake da muhimmancin gaske ga matafiya Turai da sauran ƙasashen duniya. Bayanai dai na cewa an ɗauki matakin ne don kare rayukan jama'a da dukiyoyinsu. Da fatan masu sauraron mu da ke sassan duniya na bin mu sau da kafa na jin daɗin shirye-shiryen namu. Yanzu sai labaran da suka shafi harkokin kasuwanci da tattalin arziki. Ga Muhammad Salisu Hamisu ya shigo to jamuji.
To madalla, a gaishe ka. A yau Litinin masu shigar da karar jihohin ƙasar Amurka da dama sun shigar da karar kamfanin Google a gaban kotu. Suna zargin sa da binciken gano wuraren da masu ma'amala da yanar gizo suke a yankin, har da waɗanda ba su amince da nuna su ba. Wato zargin da kamfanin na Google ya musanta.
Haka.
Gungun na Google dai ya gabatar wa masu amfani da shafukansa da cewa su yi amfani da manhajar Android ko kuma ta iPhone da ke amfani da Google a matsayin waɗanda za su shiga, wato domin hana ganin su a inda suke a yankunansu.
Haka.
Lauyoyin dai a cikin korafin da suka gabatar sun bayyana cewa duk da cewa mutanen sun shiga sun kuma danna wannan alama da Google ya ce idan sun danna ba za a gansu ba, ana ci gaba da ganin su a duniya. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar manoman ƙasar Italiya ta wato Confagricoltura a yau Litinin sun buƙaci taimakon bankunan ƙasar domin taimakawa makiyayan ƙasar da suka kashe kajinsu da suka wato da suke kiwo sama da miliyan 18 tun cikin watan Oktoban da ya gabata domin dakatar da matsalar annobar mura tsuntsaye da ta bulla a ƙasar.
Haka. Yayi.
Zuwa yau dai kimanin gijan annobar ta mura tsuntsaye 308 ne aka gano a ƙasar ta Italiya, musamman a yankin da aka fi noman kaji na Lombardy da kuma Veneti da ke arewacin ƙasar ta Italiya.
Yayi.
Ƙasar Mali da ke fuskantar matsalar ƙarancin makamashi na shirin mai da hankalinta a wajen inganta hanyoyin samar da makamashin da ba sa gurɓata yanayi, inda ake da niyyar zuba hannayen jari mai yawa a wannan fanni, musamman ta fuskar makamashin zafin rana da ake ganin ya fi sauƙin samarwa, inda take ƙoƙarin samar da kuɗaɗen tafiyar da ayyuka yanzu haka. Kamar yadda Tera Aminata Fofana, babbar darakta samar da makamashi ta ƙasar ta Mali, ta sanar. Bayan haka dai akwai wasu ayyukan da ke kan hanyar samarwa na samar da makamashin ta hanyar iska da ita ce da kuma na madatsar ruwa a Kita.
Haka.
Tun cikin shekara ta 2020 kamfanin Equa Energy ya kafa wata cibiyar samar da makamashin wutar lantarki domin tallafawa kamfanin samar da makamashi na ƙasar ta Mali, Energy de Mali, ADM a taƙaice, da ke fuskantar matsalar shawo wato ta tsawon shekaru saboda rashin iya gudanarwa, ƙarancin samar da makamashi da kuma gine-gine da kayayyakin aiki da suka lalace.
Haka. To madalla, a gaida Muhammad Salisu Hamisu.
Yawwa.
Cutar corona ban san lokacin da na ganta ba, amma na san wanda na gamu da shi. To idan na harbu da ita, zan killace kaina, zan kuma bayyana wa likita mutanen da na yi mu'amala da su. Har ila yau zan gaggauta sanar da abokan aikina da iyalaina da abokaina. Sanar da su cikin gaggawa zai ba su damar killace kansu da kaucewa yaɗa ta ga wasu. Tabbas bayyana waɗanda suke fuskantar haɗari zai taimaka wajen rage yaɗuwar cutar.
Saƙo, sanarwa, kariya abu mai kyau ne a aikata su lokaci guda. Cutar COVID-19 abu ne mai iya faruwa. Gaba ɗayanmu za mu ci gaba da ƙoƙari.
RFI. To madalla, sai shirinmu na gaba tare da Halima Sani.
Jama'a, salamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin ra'ayoyin masu sauraron ku wanda ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Radio France International tare da ni Halima Sani Jumare. A kowane lokacin shirin maudu'i yake kawowa wanda ake tattaunawa a kai, wanda yau a cikin shirin za a tattauna ne akan cewa a Najeriya mutuwan wata ƙaramin yarinya mai suna Hanifa da malaminta ya kashe bayan ya yi garkuwa da ita ya kuma karɓi.